Ya kamata a ce an assasa wata gidauniya wanda za ta ƙunshi malamai, dattawa wa'inda suke da experience na auratayya.
Matan da ake samu suna hallaka mazajensu, matsalolin da ake samu tun daga tarbiyyar gida ne.
Zamantakewa ta auratayya wajibinku ne ku girmama junanku.
Shi dai aure wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Sannan kuma babban burin duk wani ɗan adam nagari bai wuce ya ga yayi aure don ya haifi 'yan dagwai-dagwai, wato zuri'a nagari. To sai dai kuma zamantakewa irin na aure, zo mu zauna ne zo mu saɓa. Sau da dama akan samu faranta ma juna rai, a wani ɓangaren kuma akan samu saɓani a tsakanin ma'aurata. To a sakamakon matsalolin da ake samu, musamman game da wasu daga cikin mata waɗanda ɓacin rai kan sa su hallaka mijinsu. Kun ga rahotannin da dama daga cikin wasu daga cikin mata waɗanda aka zarge su da hallaka mazajensu. Kamar yadda a baya-bayan nan wata matan aure aka yi zargin ta hallaka mijin nata da wuƙa. Kaico, ga kaɗan daga cikin yadda aka zanta da wannan baiwar Allah.
Zainab Isa. Bai ce mun ba, ban ce mai ba. Amma kana ji ɗan nan yana kuka, ka yi shiru baka kula shi ba, sai ya ce min ina ɗana ne. Sai na ce eh, ɗana ne. Sai na koma ɗaki. Na koma ɗaki sai ya haɗa wayoyin shi zai fita. Sai na ce to kuɗin cefanen fa? Sai ya ce in danne shi na ƙwata. Sai na ce ni ban da ƙarfin da zan danne ka na ƙwata. Amma ka bani, ai ka san dai jego nake yi. Hakan da na ce mai kawai sai ya wanka min mari, sai ya ɗaga ni ya buga ni da ƙasa. Ina ni ban da kunya, to sai yi maganin rashin kunya na, sai na saka ihu. Sai maƙociyata sai ta ji, sai ta fito, sai ta shigo gida. Sai na ce Maman Amira, ki duba meye na mai. Amma ya kama ni ya ɗaga ni ta gurin ɗinki na ya buga ni da ƙasa. Baya ma tunanin abin da nake, sai ya ce min eh, na buga ki. Sai na shiga kicin sai na ɗauko wuƙa. Sai ta ce a'a Maman Islam, ki ajiye wuƙan nan. Sai na ce to bari ki gani. Sai ya taho haka sai ya naushe ni haka a ciki, ni kuma wuƙan tana hannuna, ban san sanda ta cake shi ba. Wuƙan tana hannuna a riƙe a hannuna haka. Wuƙan yana riƙe haka a hannuna da ya tokare ni haka da ƙafansa. To sai wuƙan ne kuma ban san sanda ta cake shi ba, Allah ya gani. Tana gurin ba ni dai na tsallako haka, sai baban Jimman ya riƙe ni sai ya karɓi wuƙan. Kawai sai muka ga kuma ya faɗi. Ina juyowa haka, ni ina kusa da baban Jummai, ina juyowa haka sai na ga jini, sai na koma na je na kwanta akan shi na danna nan ɗin nasa da na ga ya riƙe. Sai na fara kuka ina ban Islam ka tashi, dan Allah ka tashi, ni ban caka maka ba, dan Allah kar ka mutu.
Yi haƙuri.
Sai na ce dan Allah kar ka mutu. Sai ina na ce baban Jummai dan Allah ka taimake ni kar ya mutu. Ni ba haka ban caka mishi ba. Sai ya ce a'a amarya, ba za a taɓa shi ba. Sai na ce dan Allah, sai na kwanta a kan ƙirjin shi ina kuka ina dan Allah ban Islam ka tashi, ina taɓa fuskan shi ina dan Allah ka tashi. Amma kowa ya ƙi zuwa ya taɓa shi. Kowa ya ƙi zuwa ya taimake shi. Wallahi ba kashe shi na yi ba saboda ina son shi, ba yau muka saba faɗa ba. A ciyarwa ne yake ka rigima. Ko da yaushe muka faɗa na tafi gida akan abinci ne.
Wasu daga cikin iyaye suka yi jan hankali ga ma'aurata akan a yi taka tsantsan a duk lokacin da aka ce an samu saɓani. Sannan kuma mata su zamanto masu haƙuri a irin wannan lokacin da ake fama da tsadan kayayyakin abinci da sauran kayan masarufi.
Sunana Kabiru Isa, amma an fi sani na da Auta Communication. Idan har mata za su dinga ɗaukan zuciya suna hukunci da ita, gaskiya al'umma za su lalace gabaki ɗaya. Saboda zamantakewa aure dai shine tushen al'umma. To a cikin auratayyan nan akwai fahimtar juna, akwai kuma girmama juna. To girmama juna ɗin in aka rasa shi tun farko shi yake haifar da wannan matsalar a ƙarshe ta faru. Ya kamata su daina hukunci da zuciya. Saboda duk wanda ya yi hukunci da zuciya ƙarshe zai zama cikin masu nadama na musulmai. To musulunci ya ba mu dama, ya gaya mana cewa Allah ya girmama ɗan adam. To balantana ku da kuke zamantakewa ta auratayya, wajibinku ne ku girmama junanku. Da duk wanda za ka ga suna yawan samun matsala a gidan aure to rashin girmama juna ne. Idan har akwai irin wannan mu'amalar to gaskiya za a samu taka ma wancan matsalar da za ta auku a gaba birki. Mata su hankalta sosai saboda yawanci da mutum ya aikata ba daidai ba sai ya zo ya ce ya yi nadama, ai da na sani ban sani ba shaiɗan ne.
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Aminu Umar Kolo. Idan ka nuna ma 'ya'yanka cewa yau gare ka ne gobe ga wani, kuma yau ka samu ne gobe babu, to bi izinin Allah ta'ala in dai har sun ɗau wannan abun, to.
Insha Allah har suka je gidajen mazajensu za su tuna da cewa in ma ka ce babu, za su tuna a mahaifinsu ba ya sanar da su wannan abun baya. To wannan ba baƙonsu ba ne, za su yi ma addu'a kuma su ma nuna ma cewa Allah ya buɗa ma, Allah ya baka. Duk matar da aka ce mijinta mijinta ne, kuma a ƙarƙashin ƙafan mijinta take samun aljannarsa kamar yadda aka karantar da mu. To saboda haka ta yi wannan nazarin, duk matan da aka ce wannan mijinta ne, to mutumin da ya kamata ta fara girmama a rayuwarta a duniya kenan. Saboda haka ya kamata duk abin da za ta yi da shi, to ta zama ta yi ne wanda na soyayya, na daɗaɗa mai rai, ba na ƙiyayya ba, ko kuma ba na cewa yau zan aikata ma wani abu.
Sunana Injiniya Muktar Yahaya Mai Kanazar, mazaunin anguwar Sunusi, Kaduna. Mutum ne kawai sha'awa za ta ɗibe shi sai ya ce yana soyayya. Soyayya daban, sha'awa daban. To sha'awar ce sai ta ja jagoranci, sai a ce ana soyayya. Gagagagagaga wannan sha'awa tana tafiya sai a ce aure. Ba a san menene auren ba, ba a san ma meye yasa ake yin auren ba, meye dalilin yin auren. Shin auren nan wata aba ce kawai da ake yin ta haka nan, ko a'a ibada ce ma karan kanta? Duk ba a da wannan ilimin, kawai mutum ya shiga auratayya. Don haka da an shiga auratayya wannan sha'awar ta kau, shikenan matsaloli sai su fara biyowa baya. A addini, addinin musulunci, addinance an ce aure lokacin da za a ɗaura aure, aure ibada ne. A lokacin da za a baka aure, malamai sukan ambata su ce da ci, sha, sutura, tufatarwa, gun kwana, ɗawainiyar lafiya, duk ta tashi akan iyayen yarinya sun koma kan wa? Kan mijinta. To shi mijin ya jahilci me yi aure. So da an shiga gidan auratayyan sai ya ga cewa wannan ciyar wanda yake ma wa matar kaman wata alfarma ce yake mata, ba ibada ba ne, ba tilashin shi ba ne. Yayi mata sutura ba tilashi ba ne, alfarma ce, ganin dama ne. Tana ciwo ya kai ta a duba lafiyanta, shi ma alfarma ne, ganin daman shi ne. Sai ka ga namiji ya yadda cikin kashi 100 na responsibility ɗin shi, na haƙƙin da ke wuyan shi ne ya mawa matan, sai ya watsar. To da mace ta shiga cikin damuwa, tunaninta daman Allah Ubangiji ya yi mata halitta ƙanƙanuwa, tunaninta ƙarami ne. To a lokacin za ta fara neman ƙawaye, za ta fara neman abin da zai ɗebe mata wannan damuwar. Wata mai raunin zuciya sai a ɗaura ta akan turba ta fara shaye-shaye. Wasu ba sa yi a cikin hayyacinsu, cikin hankalinsu. Shaye-shaye, ƙila an sha abin da ya gusar da hankalin, sai bayan an yi abin ya sauka sannan mutum ya dawo hayyacin shi. Abu na biyu, mu shiga ɓangaren masana shari'a, sukan ce akwai abin da kira provocation. An yi provoking ɗin mutum, wato an hassala zuciyar mutum, idon shi ya rufe da fushi, fusata. Wani in ya fusata duk abin da zai aikata bai yin shi cikin natsuwa, bai yin shi cikin hankali. Sai abu na ƙarshe, wa'inda hurumi ne, wa'innan kuma na malamai sukan ce akwai abin da zai iya shiga mutum, ƙila mutum na da ɗan matsala na iska ya shige shi, wanda ido ba zai gani ba, ba shi zai aikatar da abun ba, kaman mutum ya samu mental instability kenan. Ya duk mutumin da ke cikin hayyacin shi da hankalin shi ba zai so ya ga jini, ko da na jin rauni ne, ya ga jini ya zuba. Kai ko dabba ce in ba ci za ka yi ba. Gaskiya mu duba, mu ji tsoron Allah, mu dinga tuna cewa za mu mutu, za mu koma ga Allah, kuma in muka koma ga Allah sai Ubangiji ya turke mu akan dukkan abubuwan da muka aikata, walau na alkhairi walau na sharri. Mu ji tsoron Allah shine abu na farko.
Da fatan ma'aurata a duk inda suke za a zamanto masu haƙuri da juna domin aure ibada ne. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.